Shehu ya ambaci kusan suna 40 na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Al-mu'udi, al-mani'u, akramul khalqi nafsan, akramul khalqi sihiran, akramul khalqi nasaban, akramul khalqi ilman, akramul khalqi adaban. Ƙwayar tana da girma kamar ƙwai. Ƙwayar idan manzo Allah ba babba ce, farin fari tar, bakin baki wuluk. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsoron Allah, shine atqal wujud. Duk wanda ka ji an ce ya zama gausi, to a lokacin, a zamanin shine atqal wujud. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare idan tururuwa tana rarrafe akan dutsen Safa kamar tafiyar mil 3 a cikin duhu, Annabi yana hango ta da ƙarfin gani.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Talata, 16 ga watan Zulƙida, hijira 1441, daidai da 7 ga watan Julai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron fassarar diwanin Maulan Musa Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, a cikin izu na biyu, izin Iksirus Sa'adati fi madhi Sayyidis Sadati sallallahu alaihi wasallam, cikin harful aini a barkun ba da na hawal marabi iyal ma'u. Za mu tashi baiti na 20, wajidu Rasulillahi yushbihu dumyatan. Malam Umarul Faruk na Malam Ibrahim Shehi zai ja mana karatun diwani.
Dinga yin zikiri, dinga yin zikiri.
Malam Muhammad Bashir Yusuf zai ja mana bakin diwani. Shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Duk wanda ya shigo ya amsa, duk wanda ya shigo ya amsa.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
مجيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمأ.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وجيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمأ.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقه، فمثل رسول الله لم يهز مجمع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وآلم خلق الله أعدل خلقه من الناس أسخب من الناس
من الناس أشجع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
ويقدم للألين يكسبنا له ويقطع لا من وللصوب يرقى.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أشد حياء ويأتي لمن دعا ويغضب للمولى إلى الحق يرجع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أشد حياء ويأتي لمن دعا ويغضب للمولى إلى الحق يرجع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد حبيب الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
حق قدره ومقداره العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الفاتح لما خفي من معاني الألفاظ، والشكر له على ما من به علينا من مصاحبة الأيقاظ، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائد إلى طاعة مولاه بما وعى من اللين والإجلاز، وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين أتنوا بالعلم تعلما وتعليما حتى كثر فيهم العلماء والحفاظ. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Za mu ci gaba da sana'armu wadda muka fi ƙwarewa cikinta, ita ce mahabbatin Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Shehu radiyallahu anhu yana ta nuna mana irin sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hotunansa kala-kala. Ya gwada mana hoton launin kalan fatar jikinsa, ya nuna mana hoton idanuwansa, ya nuna mana hoton kansa, ya nuna mana hoton maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga yadda yake yin ta daki-daki, dalla-dalla, yana rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma ya gaya mana irin yadda annabi ke kallo sallallahu alaihi wasallam, ya cewa annabi bai kallon duniya da ido biyu sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙanƙantarta, domin bata kai girman fiffiken sauro ba. La tusawi janaha ba'uda, wato girman duniya bai kai girman fiffiken sauro ba. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam idan hagu ya bata. Annabi yana kallon lahira da idan dama, yana kallon duniya da idan hagu, kuma idan ma gefe, wa yanzuru lahzan, da gefen ido yake kallon duniya. Gefen idansa na hagu ya dan ba duniya dan gefen kaɗan, lahira kuma ya bata idan dama. Allah ko ya bashi idanuwansa duka. Yana duban Allah da idanuwansa duka, yana kallon lahira da idansa na dama, yana kallon duniya da gefen idansa na hagu sallallahu alaihi wasallama. Sannan shehu ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yana tafiya, ba yadda malamai da shehunnai suke yi ba, ko kuma sarakuna ko shugabanni suna gaba ana biye da su. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama wato idan yana tafiya, kora sahabbansa gaba yake yi, su yi gaba, sai shi ya biyo su a baya. Da suna binsa a baya, sai ya zama a guje suke binsa. Abi Huraira haka ya ce, inna lanujhidu anfusana wa innahu lagairu muktarisin. Mu muna kokartar da kawunan mu, muna dagewa mu ta sauri, muna shi ko a hankali ke tafiya, amma da ya daga kafa sai kai taku uku kamun ya kai ƙwaya ɗayan nashi sallallahu alaihi wa alihi sallama. To shine ya suqu sihaban wal mala'iku tatba'u, ya suqu ashabahu wa yabda'u mallake bis salami. Duk inda annabi ke sallallahu alaihi wasallam yana kora sahabbansa ne su yi gaba. Dalilin kora su gaba saboda kiwon su yake. Mai kiwon shanu baya yake tsayawa da sanda yana kora su, in wannan ta bauɗe ya koro ta can, in wannan ta bauɗe can ya koro ta nan, haka yake yi. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana baya yana sa sahabbansa ido, yana kiwon su, yana renan su, yana tarbiyyar su. Shi kuwa mala'iku suna bin sa baya, suna take mar baya. Ya suqu sihaban wal mala'iku tatba'u, wal mala'iku tatba'u, ya suqu sihaban ay yuqaddimuhum bayna yadayhi wa yamshi khalfahum wal mala'ikatu min wara'ihi bi adab sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kora sahabbansa a gaba, shi yana bin su a baya, mala'iku na take mai baya, Allah kuma yana ta gaishe shi, yana takawa ka lafiya dan toran giwa. Yana tafi Allah yana gaishe shi, yana tafi Allah yana gaishe shi. Abin mamaki shi kuma yana gaida mutane. Shi Allah yana gaishe shi, shi kuma yana gaida mutane. Annabi bai taba haɗuwa da mutum ba, ko yaro ne sai ya gaishe shi. Baya rena ƙananan yara.
Baya rena mutum saboda talauci, bai rena mutum saboda kaskanci, baya ɗauke ido akan mutum saboda yana ƙin shi, sai dai in mutumin yana ƙin Allah. Amma annabi bai ƙin wani dan yana ƙin sa sallallahu alaihi wasallama. Duk inda ya ga gungun jama'a sai ya buɗe baki, haƙoransa sun bayyana, wushiryarsa ta yi haske, sannan ya ce salamu alaikum, salamu alaikum, sannunku, sannunku. In kuma ƙananan yara ne, ce salamu alaikum, sannunku, ya iyayenku, ku gaishe su, sannan ya wuce abin shi. To yau kuma shine Shehu radiyallahu anhu ya ce to na san kun ɗauki wancan bayanan duka kun tara su a cikin madubin zuciyarku, za ku riƙa hararo annabi da su, za ku riƙa kallonsa, kuna tunaninsa, kuna tafakkurinsa, kuna salati gare shi, kuna halarto shi. To yau kuma ya kamata in sakko ƙasa-ƙasa in gaya muku yadda wuyansa yake sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Wa sallallahu ala nabiyil
Tsiran Allah ya tabbata a bisa annabi wanda yake mai girma sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wajidu rasulillahi.
To shi ya ce kuma kaga irin kyawun tsayuwar wuyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bari in gaya maka irin kyawun tsayuwar wuyansa.
Yushbihu dumyatan.
Ya ce yana kama da irin kyawun tsayuwar wuyan gunki, yana kama da irin kyawun tsayuwar wuyan gunki. Haka Hindu ibn Abi Hala ya sifanta shi sallallahu alaihi wasallama. Ana sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam da wuyan gunki. Wani ya ce ya za a ce wuyan gunki? Dalili, duk gunki zaka ga wuyan shi yana kyalli, kuma zaka ga babu rama a wuyan gunki. Sannan zaka ga wuyan gunki bai tankware ba, wuyan gunki bai shige ciki ba. Gunki zaka ga wuyan sai ya fito sambal, yana kyalli, yana sheƙi, kuma yana walwali. To shine sai ake kamanta sifan wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da irin wuyan gunki, saboda kyalli da tsawo da sheƙi da walwali da cikan nama sallallahu alaihi wasallama. Hindu ibn Abi Hala ya sifanta shi da wannan, yana cewa ka anna unqahu jidu dumyatin fi safa'il fidda, ka anna unqahu jidu dumyatin fi safa'il fidda. Idan ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ɗauka wuyansa wato wuyan gunki ne da aka sassaƙa shi ko aka ƙera shi da fara azurfa. Ka san ko gunkin da aka yi da azurfa ai ba ƙaramin ƙyalli yake ba. To wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ka gani zaka ɗauka wato wuyan gunki ne da aka ƙera shi da farin azurfa sallallahu alaihi wasallam. Aljidu da kisra ma'anan shi al'unqu, al'unqu shine jidu, wato wuya, mawdi'ul qilada kenan, shine al'unqu. Mata suke ɗaura sarƙa shine unq, nan wurin da mata suke ɗaura sarƙa. Addumyatu kuwa wato sura ce da ake sassaƙa ta ko ake ƙera ta wato da ƙasa ko da dutse ko da ice. Amma dai wannan sifar da ake kawo wadda ake ƙera ta da azurfa ko zinari, irin gumakan da ake yin su da azurfa ko da zinari su ake magana, ba waɗanda aka yi su da ƙasa ko da katako ba. Wannan wuyansu bai kai na waɗancan tsayuwa ba. To duk gunkin da aka ƙera shi da zinari ko azurfa, to wuyan wannan gunki fa an kwaikwayi wuyan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, an kwaikwayi wuyan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma irin waɗanda aka zana, akwai zane shi kuma, shi ma zane ne ake yi. Duk inda kaga an zana hoto to zaka ga wuyan ya fito ya yi kyau. Ko kuma ka ce as-sanamul muzayyana, duk wani gunki da aka mai kwalliya aka ƙawata shi, to wuyansa yana kama da irin wuyan da ake sifantawa a nan. Wato Laraba suna buga misali ne da shi, suna buga misali da gunki. Duk sanda za su yabi wuya to sai sun kawo wuyan jidu dumyatin. Ko mace ce za su sifanta wuyanta za ka ga sun kawo jidu dumyatin. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wuyansa ya fi tsayuwa da kyawu da cikan nama da kyalli da sheki da walwali daga wuyan gunki. Jam'insa shine duman, addumyatu, addumyatu ya tsana gunki, duman wato gumaka wanda aka sassaƙa su ko aka zana su.
To shine shi ya sifanta shi wajidu rasulillahi yushbihu dumyatan. Kaga wuyan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana kama da irin wuyar yatsana, ko yana kama da irin wuyan gunki. Mai sauraro zai ce, a ya aka sifanta shi da wuyan gunki? Sai a ce masa fi itidalihi wa husnihi wa hay'atihi wa ishraqihi. Dalilin da yasa aka sifanta wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wuyan gunki, an sifanta shi ne wurin tsayuwa. Zaka gan shi a tsaye cak, ko motsi baya yi, wuyan ya tsayu. Sannan da irin yanayin wuyan, an sifanta shi ne saboda irin yanayin tsayuwarsa da kuma kamalarsa da kuma haskensa. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu shi ma ya sifanta wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan, yana cewa ka anna unqahu ibriqu fidda, ka anna unqahu ibriqu fidda. Idan ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ga wuyansa wane shantalin azurfa, wane shantalin azurfa. Ka gani ko? Ka annahu ibriqu fidda, ka annahu jidu dumyatin fi safa'il fidda, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
Iza farraqa al-ash'ara.
Idan gashinsa ya rarrabu saboda kaduwar iska,
Yabdu.
Domin manzo Allah rajular sha'ari ne, mai tajajjen gashi. Hind ibn Abi Hala ya ce inin faraqat aqiqatuhu farraqaha wa illa fala yujawizu sha'ruhu shamata uznaihi idza huwa wafarahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashin sa tajajje ne, idan iska ta kada shi sai kaga ya barbazu, ya kadu, sai kaga wuyan manzo Allah ya fito, yabdu, zaka ga ya fito ya bayyana a fili.
Wayal ma'u.
Wayal ma'u kuma yana walƙiya. Shine nassin faɗin shi Hind ibn Abi Hala. Shi wace iza farraqal ash'ara, shi kuma Hind ibn Abi Hala ta ya ce inin faraqat aqiqatuhu ko aqisatuhu farraqaha. Riwaya biyu ne, aqiqatuhu ko aqisatuhu farraqaha ko faraqaha. Wa illa fala. Idan gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda santsi, a karatunmu na jiya mun gaya muku cewa gashin mumu yana kama da ƙasa, gashin annabi yana kama da rairayi. Ƙasar rairayi bayan taushi da santsi kuma za ka dinga ganin ƙyalli a cikin rairayi, saɓanin ƙasa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashinsa za ka ga iska tana wasa da shi, tana kaɗa shi, yana kaɗuwa. To idan gashin wani lokaci da kanshi sai kaga ya rabu biyu, sai kaga rabi yayo dama, rabi yayi hagu. To idan yayi wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara raba shi. In yayi da kanshi kenan, annabi ya raba gashinsa da kanshi. Amma idan ya rabu da kansa sai ya sake gyara shi. Wa illa idan kuwa bai rabu ba, fala, baya raba shi. Ko kuma wa illa idan bai rabu ba, fala yujawizu sha'ruhu shamata uzunaihi, gashinsa baya gota fatar kunnensa daidai inda sarkan dan kunnen mata yake tsayuwa kenan. Wato idan annabi ya kwana biyu saboda ya ƙoƙa bai yi aski ba, to gashi yana taruwa har ya dinga sauka a kafaɗa. Amma idan ya gyara gashi ya yi aski, to sai kaga gashin ya tsaya daidai inda ɗan kunnen mata yake tsayuwa, daidai nan ne gashinsa yake tsayuwa. Kaji ko? Shine in dubna Abi Hala ke faɗi, inin faraqat haqiqatuhu farraqaha ko faraqaha wa illa fala. To shine shi ya ce iza farraqa al-ash'ara. Kaji ko? Idan ya raba gashinsa biyu, in gashinsa ya rabu biyu, idan gashinsa ya rabu biyu, yabdu, sai kaga wuyan ya fito fili. In ba ka za ga gashin ya sauka akan wuyan, ya lulluɓe wuyan. Amma idan iska ta kada gashin ko kuma gashin ya rabu biyu don kansa, to yabdu, sai wuyansa ya bayyana a fili, wayal ma'u kuma yana walƙiya, kaddum yati, kamar wuyan ya tsana, kamar wuyan gunki. Listiwa'ihi wa dulihi wa atidalihi wa husna hay'atihi wa kamalihi wa ishraqihi. Shine dalilin sufantawan, ba wai wani abu ba ne. A wuyan gunki a daidaice yake, ya miƙu, ya tsaru, yana ƙyalli, yana haske. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan iska ta sauka akan, idan iska ta kada gashinsa ya rabu da wuyansa, in wuyan ya fito, to sai kaga wuyan yana sheƙi, wane shantalin azurfa, sallallahu alaihi wasallama. Wato wane gunki, wane tsana, Saboda tsananin daidaituwa da tsawo da kuma kyawu da kamala cika da kuma haske da kyalli, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wa arquhu.
Shehu radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi amin ya ce wa arquhu, bari kuma in gaya maka irin kalan gumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya gaya mana wuya, to yanzu kuma ya ce to bari in gaya muku yanayin kalan zufan shi, irin kalan guminsa, kalan gumin jikinsa sallallahu alaihi wasallam.
Kallu'lu'il maknun.
Ya ce kai ka ce dutsen lu'ulu'u ne ya mammanna a jikinsa. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zufa, ya yi gumi, wato za ka ga yana wal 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 wal, za ka ɗauka diamond ya mammanna a jikin shi. Kowane guminsa guda ɗaya kamar diamond. Hasken diamond yana kwaikwayon hasken gumin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shehu ya ce to kaji zufansa, guminsa, wato kan lu'ulu'i, kai ka ce dutsen lu'ulu'u ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mammanna shi a jikinsa, linurihi wa bayadi wa safa'i wa ishraqi, saboda haskensa da farinsa da kyallinsa da kuma wato tsarkinsa sallallahu alaihi wasallam. Almakanuni kan lu'ulu'i wa arquhu, kaga zufan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko guminsa, kan lu'ulu'i, kai ka ce lu'ulu'i ne, almakanuni abin taskacewa, yani almasunu fi kinnihi ko sadafihi. Almakanunu abin ɓoyewa, fi kinnihi a cikin kwasfansa. Wato gumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a koda yaushe ka gan shi zaka ɗauka diamond ne wanda aka saka shi a cikin wato kwasfansa. Abin da yasa ake sifanta diamond din da aka ɓoye a kwasfa da haske da kyalli, saboda hannu bai mai yawa ba, sabanin wanda yake kullum ana taɓa shi, za ka gan shi da kyalli ne, amma da za a buɗe kwasfan diamond ɗin da hannaye ba su yi mai yawa ba, za ka ga ya wulaƙantar da hasken wancan da ake jajjagulawa. To zufan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko guminsa yana wulaƙantar da hasken diamond. Idan annabi ya zufa, za ka ɗauka wato ya mammanna diamond ne ko kuma lu'lu'i a jikinsa. To daga nan ne za ka gane ashe ganin annabi ya fi aljanna. Ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shiga aljanna daɗi. Ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi shiga aljanna daɗi, domin aljanna baki ɗaya abin da yake da daɗi a ciki mata ne da kuma gilmanin mukhalladu, shine mafi darajar aljanna. Mata da gilmanin mukhalladuna su ne martabar aljanna, su suka fi komai daɗi a aljanna. To su kuma ba su fi matsayin gumin annabi ba. Da matan da yaran duka ba su wuce makamin gumin manzo Allah ba sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wa hurun inun ka amsalil lu'lu'il maknuni. Wa hurun inun, a cikin aljanna akwai waɗansu mata kyawawa ana kiransu hurun in. In ka gansu ka amsalil lu'lu'il maknun, kai ka ce su wato lu'lu'i ne abin taskacewa a cikin kwasfansa. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ba, wa arquhu kal lu'lu'il maknun. To kaga a nan zaka gane bambancin da yawa. Su matan su ne kan lu'lu'il maknun, ka amsalil lu'lu'il maknun, amma manzo Allah zufansa ne, guminsa ne kan lu'lu'il maknun. To kai yanzu ka bar wanda zufansa kawai, zufansa wane diamond abin taskacewa, ka zaɓi matar da take kama da diamond? Shi wannan guminsa ne ke kama da diamond, ita kuma ita ce take kama da diamond. Yanzu ka bar wanda shi guminsa ne diamond da wadda ita ce diamond ɗin? Ka gan kana da hankali ba za ka karɓi wannan ba. To sannan kuma ya ambata cewa a cikin aljanna akwai wasu yara ƙanana masu daɗin kallo, masu ban sha'awa. Ya sifanta su suma da lu'lu'i abin ɓoyewa. Wa ya dufa alaihim gilmanun lahum ka annahum lu'lu'un maknun. Wa ya dufa alaihim gilmanun lahum ka annahum lu'lu'un maknun. Wato idan aka shiga aljanna zaka ga yara ƙanana. Ka san kowa yana so ya ga yaro idan ya ɗan tashi kaɗan, to yana da daɗin kallo, yana da daɗin wasa, yana da daɗin to a aljanna ba a haihuwa. To waɗannan yaran Su ma yadda aka halicci hurul inin na haka aka halicce su. Kuma akwai ‘ya'ya waɗanda suka mutu suna ƙanana, su ma za a yi musu kwalliya, a yi musu ado, a haɗa su da wannan gilmanin mukhalladun, su ta yawo a gabanka suna wasa. Su suke ɗauko abin sha su kawo, su ɗauko wannan, ga su kyawawa. To su ma sai Allah ya sifanta su da kamar da'i abin taskacewa a cikin kwasfansa. To kaga da matan da yaran duka suna kama da diamond abin taskacewa, amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama guminsa shine wato diamond abin taskacewa, saboda farinsa da tsarkinsa da walƙiyarsa. Almaknun ma'anan shi almasunu, allu'lu'ul maknun almasunu fi sadafihi. Lu'lu'i diamond abin taskacewa, wato abin ɓoyewa a cikin kwasfansa. Duk abin da ka sani na kwalliya, in ka shiga ɗakin mata za ka gan shi a fili, amma diamond ɗinsu yana cikin kwasfa, kuma an sa shi a cikin can cikin drawer, kuma a cikin akwati. Ba za ka ga diamond a fili ba. Shi yasa ba ka ganin manzo Allah a fili, yana cikin kwasfarsa. So kwasfan nan ta shine zuciyarka mai tsarki. In ta gyaru ta gyaru, kana leƙa zuciyar zaka gan shi, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda haka gumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar lu'ulu'i ne lokacin da ake fidda shi a kwasfarsa. Kaga sallah ake buɗe kwasfar lu'ulu'u, zaka ga ɗaki ya cika da haske, yana kyalli, yana walwali, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda haka zamani bai jirkita shi ba, sannan hannaye ba su tattaba shi ba. Zamani bai jirkita shi ba, hannaye ba su jagula shi ba. Na'am.
Wal miski.
Wa arfuhu kalmiski, wa arfuhu kalmiski, arquhu kallu'lu'il maknuni wa arfuhu kalmisk. Shine ma'ana wa kallu'lu'il maknuni wal miski arquhu, wani kuma ce arfuhu. Saboda kan ka tashi fassara sai ka ce arquhu kallu'lu'il maknuni wa arfuhu kalmisk. Zufansa ko guminsa wane lu'ulu'i abin taskacewa. Kuma a wurin kyau kenan, a wurin kyalli gumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi lu'ulu'u. Sannan wa arfuhu kamshin gumin kuma, wa arfuhu kamshin gumin kuma kalmiski, kamar kamshin turaren almiski. Wannan riwayar Sayyidina Ali ce, karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, da ya tayi sifanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kawo inda zufan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake, sai ya ce ka anna araqahu fi wajhihi lu'lu'u, ka anna araqahu fi wajhihi al-lu'lu'u wa larihu araqihi adyabu min al-misk al-azfari lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. In ji Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ka anna araqahu al-lu'lu'u, ka anna araqahu fi wajhihi al-lu'lu'u. Idan zufan annabi ya sauko har ya sauka a fuskarsa, za ka ɗauka diamond ne ke ƙyalli. Walarihu araqihi, amma wallahi na rantse maka da Allah, kaga ƙamshin guminsa a ɗiyabu minal miskil asfari, ya fi turaren almiski ƙamshi da daɗin shaƙa. Ya ce kai ma lallam ara qablahu wala ba'dahu mislahu, tun da babata ta haife ni kafin na ga annabi ban taɓa ganin irinsa ba, bayan na gan shi ban ƙara ganin irinsa ba. Wala mushi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce to ka gani, shi yasa tuntun nake gaya muku a diwani cewa ana shiga aljanna ne domin haɗuwa da annabi, amma da baya aljanna mai aljanna za ta yi? Tunda 'yan matan aljannan da su yaran da suke kewayawa cikin aljannar dukkansu haskensu bai wuce na lu'ulu'u ba, shi kuwa annabi ba shi ba, guminsa ne lu'ulu'u. Shi ne ke ce walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahawal khuldi kulla mubassari, walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahawal khuldi kulla mubassari. Kai daban kar.
ولولا التزاز في الجنان بنوره لما هننا هوى الخلد كل مبصر.
Maimaita su uku.
ولولا التزاز في الجنان بنوره لما أننا والخلد كل مبصر.
Kulla mubassari.
ولولا التزاز في الجنان بنوره لما أننا والخلد كل مبصر.
Kulla mubassari.
لما أننا والخلد كل مبصر، ولولا التزاز بالجنان بنوره، ولولا التزاز في الجنان بنوره لما أننا والخلد كل مبصر، ولولا التزاز في الجنان بنوره لما أننا والخلد كل مبصر.
Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Na'am.
ومثل رسول الله.
Shehu ya ce kai, bari in takaita maka bayani, kaga mutum irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga samun wani mutum irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama?
لم يهز مجمع.
Babu wani taro da ya taɓa rabauta da irinsa, babu wani taro da ya taɓa rabauta da mutum irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa akmalu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Faman za yakun faman kana aw man za yakunu ka ahmadin nizaman li haqqin aw nakalan li mulhidi.
وأحلم خلق الله.
Shi ya ce to kaji ko na gaya maka irin kyawun fatarsa da launinta da ƙira halittarsa, sannan na gaya maka irin kallonsa, na gaya maka yadda yake magana, na gaya maka yanayin gashinsa, na gaya maka tsawon wuyansa da ƙyallinsa da daidaituwarsa da haskensa, na gaya maka irin guminsa, kalan guminsa da kuma irin a ƙamshinsa. Kalan guminsa kalan diamond, ƙamshinsa ƙamshin miski. To yanzu kuma bari in shiga cikin ɗabi'unsa kuma in fara magana. Am.
وأحلم خلق الله.
Wato wa ahlim khalqillahi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama shine mafi juriyar halittan Allah gabaki ɗaya, kuma shine mafi haƙurin su. Ya fi kowa juriya, sannan annabi ya fi kowa haƙuri. Alhilmu, in ka ce hilmu, ma'anan shi al'anatu wal waqaru, juriya da natsuwa inda shada'idi, masifu da bala'o'i su dinga zuba, mutum ya zama kamar dutse, ko motsi baya yi, saboda juriya da haƙuri da kuma natsuwa. Shine ma'anan hilmu. Alhalimu, in ka ce alhalimu, shine wanda yake yafiya, yake yin rangwame yayin da ya kama wanda ya cuce shi ko ya zalunce shi, kuma yana da iko ya rama, ba mai cewa dan me, amma sai ce je kana yafi, kai ne miskini. Da wannan shi ake cewa halimu. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Qurayshawa ke, sun kore shi a Makka, sun kashe mutanensa, sun sa masa takunkumi, sun wulaƙanta shi, sun sa mai mahaifar dabba, sun sa yara da mahaukata da wawaye sun jefe shi, sun faɗi abubuwa mara kyau. Daga ƙarshe Allah tabaraka wa ta'ala ya tattara su, ya tsare su, ya kawo shi garin da shi da sojojinsa, ga makamai a hannu, ya kewaye su, ya ce to yanzu gani, me kuke zaton zan yi da ku? To dama tunda sun san shi, sai dattijai suka haɗu suka ce kar wani yaro ya magana, manya ne kawai za su yi magana, kar wani yaro ya magana, mu muka san shi, mu muka san inda za mu taɓa shi. Yake nan ko yara samari suka yi shiru. Da annabi ya ce to yanzu ga ni fa, ga ni a garin ku, mutumin nan ne da kuka kora, wanda da kuke kiransa Muhammadul Amin, kuka da kuna cewa majnuni sahiri, to yanzu gashi ya zo, ya kuke zaton zan yi ne? Ce to ai dama wato kuskure ne dai ya faru, amma dama ai tuntuni mun san ka, kai ne mutumin da za a jefa da dutse, kai kuma kai jifa da fura har da 500 a ciki a sai nono a dama. Ya ce lallai kun sani, yadda kuka sani da ban canza ba, a yanzu ma haka nake. Izhabu antum tulaqa la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum. Da Allah ka ji wanda aka yi ma wannan.
In kai aka kora a garinku, ai farkon da zaka fara ina suwa ne, ina suwa ne, ku shiga ko ina har cikin rijiya ku leƙa, a zakulo su, ce a danne su can daidai bakin dutse, a yi musu yankan rago. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina, to shine alhalimu, mutumin da zai kama wanda ya zalunce shi ya fi ƙarfinsa, amma ya ce je kana ƙyale ka. To alhalimu kenan. Alhalimu ba wani abu ba ne ɓoyayye, kowa ya sani, dukkan musulmi sun sani, muminai sun sani, muhsinai sun sani cewa duk inda mutum ya kai da haƙuri, duk inda mutum ya kai da haƙuri, wata rana sai an tunzura shi, ko ya yi tsaki, ko ya yi ashar, ko ya yi mari, ko kuma ya yi naushi. Ana habawa ne, habawa ne, ba ɗabi'a ka wani yana faɗin maganganu, sai daga baya kuma ya zo ya nadama. Duk haƙurin mutum sai ya yi wannan. Idan ka ga an kular da mutum, duk haƙurin shi bai naushi ba, bai mari ba, bai zagi ba, to za ka ga yana raki. Ni wani ban san abin da na yi, ya matsa mun, ya matsa mun, kaza kaza, ana kai haƙuri, ai matsayinka ne, kai haƙuri. To sannan ya haƙuri. Amma manzo Allah bai taɓa yin motsi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin motsi ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato la yaziduhu ma'a kasratil aza illa sabran. La yazidu ma'a kasratil aza illa sabran. Manzo Allah baya ƙara komai banda haƙuri tare da yawan cutar shi da ake yi. Wa ala israfil jahili illa hilman. Wautar jahili ba ta girgiza annabi sai ƙara juriya da haƙuri. To a nan za ka gane bambanci tsakanin sabaru da hilmu, asaburu da alhalimu. Alhalimu yana gaban saburu, alhalimu yana gaban saburu, domin shi saburu wato azabtarwa yake in an cuce shi. Asaburu in ka matsa wa saburu, ka matsa, ka matsa, ka matsa, ran da ka shiga hannunsa zai maganin ka. Amma shi alhalimu in ka matsa, ka matsa, ran da kuka haɗu kyauta zai ma. Bambanci kenan. Asaburu in ka matsa da cutarsa, ran da ka shiga tarkonsa, ka matsa masa da cuta, ran da kuka haɗu sai ya baka raƙuma 100. Wa haɗa a ba su fiyanan mi'ata naqatin wa safwana hatta sara mimman taqarrabu wa maliku wal abbasu aqra'u aqrabu na habisin wa alqamatun nilu a da'an faqurribu sallallahu alaihi wa alihi sallam. Saboda haka shi kullun annabi wato kana ƙara wauta, yana ƙara haƙuri, yana ƙara ma kyauta, yana ƙara janyo ka. To a nan za ka gane cewa annabi Nuhu saburu ne, annabi Muhammadu halimu ne. Annabi Nuhu an cuce shi, an cuce shi, an cuce shi, da aka kai shi ƙarshe sai ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka cuce shi, aka cuce shi, aka cuce shi, aka kai shi ƙarshe sai ya ce Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Kaga wannan halimu, wannan saburu, wannan mai haƙuri ne, wannan mai juriya. Wannan haƙurinsa akwai juriya, wannan kuma haƙurinsa babu juriya a ciki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi haƙurinsa akwai juriya a ciki. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, mushrikai suka fasa mai goshi, suka karya mar haƙori, jini ya dinga zuba a fuskar shi. Sai sahabbai hankalinsu ya tashi, suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna roƙonsa cewa kai musu addu'a Allah ya halakar da su. Shi kuma sai ce inni lam ub'as la'anan wa inna ma bu'istu da'iyan wa rahma. Inni lam ub'as la'anan wa inna ma bu'istu da'iyan wa rahma. Ni ba aiko ni in dinga tsine wa mutane ba, in dinga la'anta su. Ni Allah ya aiko ni ne in kira mutane zuwa gare shi, kuma ni rahma ne. Ahlamu khalqillahi kenan, ahlamu khalqillahi. Saboda haka ana so kullum ka dinga ka zama as-saburu in kana cikin malamai, ka zama alhalimu in kana cikin jahilai. Su malamai in za su cuce ka da ilimi za su cuce ka, saboda haka sai kai haƙuri da su. Su kuwa jahilai wauta za su yi in za su cuce ka, abin da baka san shi ba sai su ce kai ne. Malami idan zai zage ka zai auna abin da ya dace ya faɗa sai ya faɗa.
Amma in ya lura iliminsa cewa abu kaza bai kama da wani ba, ba zai faɗi wannan ba, ba zai faɗa ba, sai ya faɗi wani abu wanda ya kama. Amma shi jahili da abin da ya kama da kai da wanda bai kama da dukkan zai faɗa kawai, saboda shi jahili ne, wawa ne, wawa ne. To shi yasa ake so idan kana tare da malamai to ka zama as-saburu, in kana tare da jahilai ka zama alhalimu. Masu hikima suna cewa wai kada zagin jahili ya ruɗe ka, ko zagin jahili kada ya sa ka ka zage shi. Kada wautar wawa da yake maka ya janyo ka ya zuwa ka mai ƙarya. Wawa ya ma ƙazafi, ya ma sharri, kawai ka tunzur ka tunzur, to ai shi ba kaza ne, kuma ba haka ba ne. Kar ka faɗa haka. Kai abin da ka sani ma a kan shi, shi wannan jahilin, wannan wawan yana aikatawa, kar ka faɗa. Ai shi banza ne, saboda haka maganganun banza za su dinga fitowa bakin shi. Kai kuma alkhairi ne, saboda haka maganganun alkhairi ya kamata a ji daga bakinka. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Saboda haka bai kamata mutumin kirki a dinga jin maganganun banza a bakinsa. Akwai ɗabi'un da in mutum yana yi kafarta su ma darajan ka zai ragu a wurin ma'abota hankali. Akwai ɗabi'a mummunan da ba a so a ji daga bakin mutumin da yake da kima. In kana da daraja, daraja mai wadda ta kai daraja, to akwai aibin da ba a so ka furta shi. In kuma aka furta a gaban ka sai ka ce subhanallahi, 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 Allah ya kiyaye, Allah shi kiyaye, Allah shi kiyaye. Akwai ƙazamin aikin da ba a so mutumin kirki ya furta shi. Amma jahilai da wawaye su ba ruwansu kawai, komai ma faɗa suke, komai za su iya faɗi. Shi yasa masu hikima suke cewa fahilmun yuguni sabruk khairun min safahin yashfi sadruk. Fahilmun yuguni sabruk khairun min sabrun yashfi sadruk. Haƙurin da zai, juriyar da za ta wadatar da haƙurinka, juriya wadda za ka yi ta wadatar da haƙurinka, ta ce haƙurin ma je zauna saboda tsabar juriya ba matsala, to ya fi haƙurin da zai sa ka warkar da zuciyarka, ka ce bari ni ma in ƙuƙƙunduma mar ashar don in huce. A juriyar da za ka ta sa haƙurinka ya wadata ya fi haƙurin da zai sa ka warkar da ciwon zuciyarka. Kar ka bari wai don wawaye suna magana kai ma ka faɗi irin maganarsu, kuma ko da ka san aibinsu kai shiru, kai dariya kawai ka rabu da su. La yahmilannaka sabbul jahuli laka wa jur'atu safihi alayka alal ijabati lahu wa firyatun alayhi. Fa hilmun yughni sabruk khairun min safahin yashfi sadruk. Yasa mawaki ke cewa wai izana daqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu. Sakattu an safihi fa zanna anni ayaitu anil jawabi wa ma ayaitu, walakin niktasaitu bi sawbi hilmin wajannabtu safahata ma hayitu. Wai iza na ɗaƙar safihu, idan wawa yayi magana ya zage ka, ya ma ƙazafi, ya ma sharri, fala tujibu, kai kamar baka ji ba, kar ka amsa masa. Fa khairun min ijabati sukutu, wato as-sukutu shiru, khairun min ijabati, ya fi ka kula shi, domin banza ne, ɗan iska ne, mutumin banza ne. Idan ka kuskura karama kun yi daidai, kun yi wanwan, amma ka bashi ta faɗin sifofin shi kawai, kai kaka kula shi. Ya ce sakattu an safihi, Allah ya haɗa ni da wani wawa da ƙiƙi jahili, yana ta zagi na, yana ta zagi na, yana mun ƙazafi, yana mun sharri. Fa zanna anni ayaitu anil jawabi, sai ya zage ni, ya zage ni, ya mun sharri, ya ji shiru, sai yana zaton kamar ni na gajiya ne. Yana ga kun gani abin da nake faɗa gaskiya, in ba haka ba ya rama mana ko. Fa zanna anni ayitu anil jawabi, yana zaton na gajiya daga bashi amsa. Wa ma ayitu, wallahi ina gaya mar ban gajiya ba, ban gajiya ba, na san aibinsa duka, na san sharrinsa duka, kuma ina da amsoshin da zan bashi. Walakin niktasaitu bi sauyi hilmin, sai dai cewa ni na wato na sifantu da sifa, na sa riga ta haƙuri, ta juriya, saubi hilmin, na sa rigar juriya da haƙuri. Wajen naftus safahata, kuma ni na nisanci wauta ma hayitu, matuƙar ina numfashi. Ba zan zama wawa yadda ya zama wawa ba, ba zai yi wa abin da yake faɗa ni ma in dinga faɗi ba. Shi yasa idan mutum yana ɗariƙa ba a so ya ce wai yan izala suna zagi shi ma zai yi zagi. A'a, ai su sifan su ne zagi.
Kai kuma sifanka soyayya da ambatan Allah, soyayya da ambatan Allah. Dan sunan shehinmu kenan Barhama, barra wa hama, ya ba Allah ya ɗimauce cikin manzo Allah. Barra ya ba Allah, wa hama ya ɗimauta a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahimu bihi in hama gairi bi Zainabi wa taskaruhu indi alazu gizai. Ahimu bihi ma ishtuduna tagannujin wali walawun fi bu'aida fana'i. Saboda haka alhilmu yana gaban haƙuri, alhilmu yana saman asabaru, domin shi mai haƙuri wanda ake ce masa sabaru yana kai kuka wurin wani, amma halimu baya kai kuka, dariya kawai yake. Halimu ana cutar shi yana murmushi, ana cutar shi yana dariya. Kuma in aka cuce shi, aka cuce shi ya murmushi, maƙiya ce yaƙe yake yi, ka san maki rabu da shi, yaƙe yake, sai kyalkece da dariya kuma. Amma shi saburu in aka cuce shi, aka cuce shi, sai ya samu wani, ce da Allah kaga abin da suwana suke mun fa yayi yawa fa, yayi yawa fa, ina ƙyale su ba. Ce da Allah ya haƙuri, ai matsayin ku ne, ai haƙuri, sai ya hakura. Amma shi halimu murmushi zai, aka ce yaƙe yake, zai kyalkece da dariya kuwa. Saboda dalili ya riga ya samu shuhuduz zatul aliyya. Ba wani haƙuri da zaka yi in baka kai wurin ba. Su wanda kaga suna kaiwa wannan matsayin, to suna kaiwa zuwa shuhuduz zatul aliyyati. Sun gane cewa wallahu khalaqakum ma ta'maluna, kullu shay'in halikun illa wajhahu. To wannan ran da bawa ya gane wannan, ba zai ƙara yin fushi ba. Shi halimu suna ne daga cikin sunayen Allah tabaraka ta'ala. Allah ta'ala ya sifanta kansa da hilmu, ya sifanta kansa da hilmu kamar yadda Alkur'ani ya kawo. Ubangiji yana faɗi, bismillahir rahmanir rahim, wallahu gafurun halim, wallahu ganiyun halim, wallahu alimun halim, wallahu shakurun halim. Wato ma'anan alhalimu shine wanda yake ganin zunuban bayi, bayi suna ta zunubi yana kallo, suna ta saba umarninsa, sun ƙi su guje wa hane-hanensa, kuma ba su da wani hanzari, amma kuma ya ƙi ya yi fushi, sannan ya ƙi ya shiga cikin fushin da zai ɗauke shi ya zuwa ga azabtar da su, tare da yana da tsananin ikon yi haka, amma bai ba. Ba irin zunubin da ba a yi, amma ka gani Allah ya shiru ya ƙyale kowa. Har za ka ji ma yana cewa walau yu'akhizullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Da Allah zai riƙa kama mutane da abin da suke aikata, da bai bar wata dabba mai rarrafe a ban ƙasa ba, da an karar da kowa. Ka kalli abin da ake yi. Kai ka ce wannan ayar da muka karanta ɗin nan, Allah tabaraka wa ta'ala yana so ya gaya mana, yana cewa ta'allamul hilma minni wa ana al-qadirul azim. Ku kori juriya da haƙuri daga wurina, domin ni ne mai iko mai girma. Wa takhallaqu bil hilmi fa ana al-halimu ma qudrati wastattaru ma izzati. Ku ɗabi'antu da juriyata, ku ɗabi'antu da haƙurina. Ni ne mai haƙuri tare da ina da iko, ni ne mai sitirta aibi tare da ina da buwaye da zan tona asirin kowa. Wata rana Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ka san Allah ya nuna masa malakutar samawati wal ardi, Allah ya nuna masa mulkinsa da ke sama da mulkinsa da ke ƙasa. To wata rana kawai Annabi Ibrahim a cikin duba-dubansa kawai sai ya ga wani bawa bai da aiki sai saba Allah, mugun sabo kuma. Sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya ce, Allah ka halakar da shi. Sai Allah ya halakar da shi. Washe gari yana ƙara duba sai ƙara ganin wani ma mai zunubi, sai ce ya Ubangiji ka halakar da shi. Sai Allah ya halakar da shi. Washe gari ya ƙara gani ya ce Allah ka halakar da shi. Allah ya halakar da shi. Washe gari ya ƙara gani ya ce Allah ka halakar da shi. Allah ya ce haba haba Ibrahim, so kake in ƙarar da bayi na? Ya ce Ibrahim, idan na bi ta halakar da bayi ba wanda zai saura in ba kai ba. Ya ce Ibrahim, ka bar mun bayina, ka ƙyale mun bayina su yi zunubin in yafi, su aikata zunubin su tuba in yafi. Alhalimu kenan. Wallahu gafurun halim, wallahu ganiyun halim, wallahu alimun halim, wallahu shakurun halim. Sannan Allah tabaraka ta'ala shi da kansa ma, wato alhilmu sifa ne na Allah tabaraka ta'ala, sunansa ne alhalimu, amma ya keɓanci waɗansu tsarkakan bayi ya ba su wannan sifa. Allah tabaraka ta'ala ya ba su wannan sifa. Zaka je yana faɗa a cikin haƙƙin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, yana cewa inna Ibrahim la'awwahun halim, inna Ibrahim la halimun Awwahun munib. Sannan zaka ji yana cewa wa basharnahu bi gulamin halim. Annabi Ismail kenan. Wa basharnahu bi gulamin halim. Alhalimu, wato ma'anan shi duk mutumin da ya zama saffahan ala zunubi shine alhalimu. Saffahan ala zunubi, mai yafiya, mai rangwame a bisa zunubai, sattaran lil uyubi, mai ɓoye aibi. Ko ya san abu in bai da kyau ba zai faɗa ba, kuma ko ba sa shiri da wanda ya aikata ba. Shi ake kira alhalimu, wanda saboda tsabar gaba da kake da shi, ko me kuka yi, abin da ya sani naka mummuna ba zai faɗa ba, zai shiru. Shi ake cewa alhalimu, yani saffahan ala zunubi sattaran lil uyubi, shine alhalimu. To ka gani ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhilmu sayyidul akhlaq, alhilmu sayyidul akhlaq. To kuma shi manzo Allah shi ai shine sayyidul khalaiq. Shine shi ya ce to wa ahlamu khalqillah. Tunda hilmu shine sayyidul akhlaq, ya kamata ya zama sayyidul khalaiq shine ya same shi. Idan Annabi Ibrahim halimu ne, eh? Annabi Musa halimu ne, Annabi Isa halimu ne, Annabi Nuhu halimu ne, Annabi Isma'ila halimu ne, to annabi shine ahlamu khalqillahi, ahlamu khalqillahi sallallahu alaihi wasallam. Hakika Allah tabaraka ta'ala ya yabi annabi cewa duk wata ɗabi'a ta haƙuri kai da duk wata ɗabi'a ta juriya annabi ya tare ta. Da ya tashi yabansa sai ya ce masa wa innaka la ala khuluqin azim. Kaga an tare su duka kenan, ba wata ɗabi'a da bata ciki. Wannan yabo ne da ya tattaro dukkan ɗabi'a a bar godiya. Inda zaka gane, ka lura da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri sallallahu alaihi wasallama a bisa maraici, ya yi haƙuri da maraici. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama haƙurinsa zaka ga haƙuri ne na wanda ya amince da Ubangiji tabaraka ta'ala, ya natsu da alƙawarin Allah tabaraka ta'ala. Ya yi haƙuri da maraici, yi haƙuri da talauci, yi haƙuri da yunwa, yi haƙuri da buƙatu. Ga buƙatu za su taru, amma kuma abubuwa sun cak. Ga buƙatu muhimmai, amma abubuwa sun tsaya cak. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi haƙuri a bisa wahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri a bisa hasadin mahasada, ya yi haƙuri a bisa zagin masu zagi, ya yi haƙuri a bisa kora daga gari. A Makka aka haife shi amma aka kore shi, ya haƙuri ya fita. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri a bisa makircin Yahudawa. Annabi ya yi haƙuri a bisa shishigin Nasara. Manzo Allah ya yi haƙuri a bisa munafincin Larabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri a bisa cutar masu cuta, duk wata izaya baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe yana faɗi qalahu wa azahu utuwan falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullu mubiki. An jefe shi da duwatsu ya haƙura,
Sallallahu alaihi wasallam.
an yaƙe shi ya haƙura, baffansa ya rasu ya haƙura, matarsa ta rasu ya haƙura, ɗansa ya rasu ya haƙura, kuma a lokacin da ake tsakiyar cutar shi, kuma suna tsayawa tsayin daka a bisa kare shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Sallallahu alaihi
An raba shi da Makka ya haƙura, aka jefi matarsa mai tsarki da zina sai da Aisha ya haƙura, aka yi masa ƙarya, aka ce maƙaryaci ne, ya haƙura.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ƙaryata shi kai ya haƙura sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Makka ba su taɓa ce masa maƙaryaci ba, cewa suke mai gaskiya ne, amma abin da ya zo da shi ba haka ba ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutanensa suna ce mai mawaƙi, ya haƙura. Suka ce boka ne, ya haƙura.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce matsafi ne, ya haƙura. Suka ce mahaukaci ne, ya haƙura.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce duk abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne, ƙage ke wa Allah, ya haƙura. Aka sa mai takunkumi, ya haƙura.
Sallallahu
Aka kulla jama'arsa, aka hana, ba a saida musu, ba a siyan nasu, ya haƙura. Aka ɗauki mahaifar dabba aka kwarara a kan shi yana sallah, ya haƙura sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan aka sa masa guba a cikin abinci kuma ya ci, kuma ya haƙura sallallahu alaihi sallama.
Sallallahu alaihi
Sannan bayan wafatinsa aka dinga kakkashe sahabbansa, yana da iko a cikin gwamnatin Allah amma ya haƙura. Bayan nan aka dinga kashe 'ya'yansa da jikokinsa, yana da iko a gwamnatin Allah amma ya haƙura sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Sallallahu alaihi
Sannan har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin haƙuri yake. Har yanzu duk wanda yake son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya gaje shi, to sai kaga wani abu ya faru, ko dai a mai duka, ko a ɗaure shi, ko a kulle shi, ko kuma a kashe shi, Ko a mai ƙazafi ko a mai sharri, amma annabi yana nan cikin haƙuri har yanzu, alhali yana nan a matsayinsa yuɗi wa yamna'u, amma ake mai wannan. Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce wa ahlamu khalqillahi, annabi shine mafi juriya da haƙurin halittar Allah gabaki ɗaya. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya la waqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajal, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.